Assalamu alaikum malam. In na karanta ayoyin Alkur'ani ko kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam ko kuma tarihi, nakan ga sunayen wasu mutane haka wanda sun samu rayuwa nagartacciya, sannan kuma zaka ga ana yabansu. In na ga hakan sai in ringa sha'awar ko in rinka burin kasance cikin irin waɗannan mutane. To ko akwai addu'a da zan iya yi wadda zai kasance na samu taimakawan Allah Maɗaukakin Sarki wajen kasancewa cikin irin waɗannan mutane?
Masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Lalle ko wannan tambayar akwai addu'a da ya kamata mutum ya yi a cikin Alƙur'ani. Idan muka koma a suratu Ali Imran aya ta 53, za mu ga wata addu'a wadda malamai suka kira da addu'a ta hawariyun, ma'ana kamar ka ce sahabbai na Annabi Isa. Wannan addu'ar lokacin da Annabi Isa ya ji maraici, ya ji kaɗaici, ya ga butulci daga mutanen shi, sai ya kira waɗanda yake gani zaɓaɓɓun bayan shi wanda suke da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana, falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Wannan ita ce addu'ar da malamai suke kira du'a'ul hawariyin, wadda ya kamata ga duk mutum wanda ya ji kaɗaici ko maraici ko butulci daga mutanen shi, sannan kuma yana son a koda yaushe ya zama cikin mutanen kirki na gari, Allah ya sa shi a cikin mutanen kirki, to ya yi koyi da wannan addu'a ta sahabban Annabi Isa alaihi salam. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana rasula faktubna ma'a shahidin. Nan suka ce ya Ubangiji, mun ganin sun yi roƙon Allah da rububiyya da tawassuli ga Allah na cewa ya Ubangijinmu, kuma sai suka gabatar da aikinsu, ya Ubangiji amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar ya Allah. Na malamai suka ce abin da Allah saukar nan suna nufin Injila, amma kuma ya ƙunshi dukkan littattafan da aka saukar kafin Injila da ma bayan Injila, irin su Attaura da Zabura da Alƙur'ani shi ma kan shi. Sannan suka ce wattaba'ana rasula, ya Ubangiji mun bi a rasul manzo. Don haka wattaba'ana rasula faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu a cikin mutane waɗanda suke shahidai. Shahidai nan kamar da Imamu Ata ya faɗa cewa su ne annabawa da managarcin bayi, sannan kacokan da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zama shahidai? Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To don haka wannan dai addu'ar, wannan tambayar da kai ta yi daidai da wannan addu'a, rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Insha Allah wannan sai mu har da ce wannan addu'ar mu riƙa yin ta domin samun kasancewa cikin bayan Allah mana ƙarshen aya ta 53 a cikin surata Ali Imran. Jazakumullahu khaira.